Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Da farko, bayan an sallame su sun koma gida, Nura yakan je kullum ya duba ta. Ganin ta ji sauƙi sosai yasa ya daina zuwa sai jifa jifa. Yau ina zaune, gaba ɗaya rashin waya a hannuna yana damuna. Dama da ta Ummi nake amfani, hakan yasa yau da muna waya da yaya wayar na yi masa ƙorafin rashin wayata. Ya ce, "Rubina, na sai miki waya tun ran da tsautsayin nan ya same ki. Sim card ɗinki na cikin wayar ma, suna nan a wajena da tsohuwar wayarki. To yaushe za ka zo?" Cikin satin nan zan samu na zo, ko kwana ɗaya na yi, kin san yanayin aikin mu, Ruby. To shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Nuruddin kuwa yau kwanansa 5 kenan bai je ya ga mara lafiyarsa ba, gaba ɗaya sai ya ji ya damu sosai. Allah Allah yake yau a yi sallar Juma'a ya je, bai san me ke fusgarsa ba yake son ya kai mata ziyara. Bayan sallar Juma'a da ƙyar ya bari aka yi la'asar ya nufi gidan Alhaji Baffa Yarima. A ƙofar gidan ya faka motarsa ya nufi ƙofar shiga gate na farko. Ɗaya daga cikin security masu tsaron ƙofar ya miƙe yana yi wa Nura barka da zuwa. Tuni sun saba da shi, kasancewar Nura mutum ne mai barkwanci, gashi da hannun kyauta, sama abin hannunsa bai dame shi ba. Kusan duk ran da ya zo su ma suna samun rabon su. Barka da zuwa, barista. Barka dai. Nuruddin ya faɗa yana miƙa musu hannu suka yi musabaha. Kana ya shiga can cikin gidan kai tsaye ya nufi ɓangaren Ummi. Ya tsaya a bakin gate ɗin sashin yana knocking. Khalifa ne ya zo ya buɗe masa ƙofa ya ba shi hannu suka cafke kamar wasu abokanai. Khalifa cewa Ummi gani na zo. Khalifa ya koma ciki ya sanar da Ummi. Ummi ta gyara zaman mayafin a bayar da ke kanta ta ce, ka ce masa ya shigo. Khalifa ya juya ya fita suka shigo tare. Nuruddin ya tsuguna yana gaida Ummi. Barka da yamma Ummi, fatan kuna lafiya. Lafiya kalau Nura, ya gida, ya kuma Inna? Inna tana nan kalau, tana gaida ku. Muna amsawa, ga waje zauna mana. Ummi ta faɗa tana nuna masa kujera. Ya zauna, ta kalli Khalifa ta ce, ka ce wa Habiba ta kawo baƙo ruwa da lemu da snack. Khalifa ya ce to shikenan, ya miƙe ya nufi ɗakin da mai aikin take ya sanar mata abin da Ummi ta ce sannan ya fita. Ummi ganin Habiba ta kawo ta miƙe ta bashi tana faɗin, Nuruddin ka sha ruwa, bari na turo maka mara lafiyar taka. Yau zaman ɗaka take ji da shi. Ta nufi ɗakin Rubina. Nura ya cire hularsa ya ajiye kusa da shi ya saki murmushi yana kafe ƙofar ɗakin da Ummi ta shiga da idanu. Hakanan ya rasa me yasa zuciyarsa ta ƙagu da ta ga fuskar Rubina. Minti 2 tsakani sai ga fitowar Rubina da Ummi a tare. Ummi ta nufi kicin yayin da Rubina ta fuskanto inda yake zaune tana masa murmushi. Wani abu ne ya ji ya ciki zuciyarsa lokacin da ta yi masa wannan murmushin. La yayi Nuri, kai ne yau? Na yi fushi ai kwana 2 baka zo duba ni ba. Nuri ya gyara zama yana jin wani sanyin daɗin sunan da ta kira shi da shi wai Nuri. Ya maimaita sunan a cikin zuciyarsa. To a yi haƙuri, na shiga sabgogi ne shi yasa, amma amin afuwa, yau gani na zo. Ya kike, ya hannun naki? Ta washe baki tana miƙar da hannun ta nuna masa. Kaga hannun ai ya warke, ni fa na zata ma ba zai koma daidai ba. Ya ce gashi nan kuma ya koma kan masha Allah. Ya baffa? Baffa alhamdulillah, jiya jiyan nan shi da yaya Amjad suka tafi Saudiya. Masha Allah, Ubangiji ya dawo da su lafiya. Amin. Ya na ga baka sha ko ruwa ba? Na faɗa ina miƙewa daga inda nake zaune. Na buɗe goran lemun na tsiyaya masa a kwaf na miƙa masa. Ya sa hannu ya karɓa, idanunsa cikin nawa ya ce, "Thank you so much." Na zuba masa snacks ɗin a plate na tura masa gabansa. Na ja masa table ɗin ya je gab da shi na ce bismillah. Wai wannan duk ni kaɗai? Ai kawai samosan nan guda ɗaya ta ishe ni. A haba dai, ai kuwa sai ka cinye su duka. Na faɗa ina yar dariya. Ya zaro idanu kamar wata mace ya limshe su ya ce, ni a na cinye wannan kuma ina zan kai abincin inna? Sai ka gaya mata a ƙoshe kake, ka zo nan ka ci snack. Ya yi murmushin gefen baki yana bin Hisham da kallo da ya fito daga wani ɗaki hannunsa riƙe da waya yana ɗan gudu ya ce, Anti Rubina, ga yaya Mir ɗinki ya kira. Ummi ta ce na kawo miki. Na gyara zama tare da karɓar wayar ina washe baki. Na kai wayar kunne na na shagwaɓe murya na ce, Allah na yi fushi yayana, ba yau kace za ka dawo ba kuma baka zo ba? Ba ni da waya fa, zama ba waya ya dame ni har ramewa nai. Allah da gaske ‘yan lokutan Ummi ta rame? Bari na katse, ina laptop ɗin Khalifa mi video call. Na ƙara haɗe rai kamar yana kallo na na ce, ai na daina taɓa wa Khalifa komai nasa, jiya har gori ya yi min akan kawai na ɗauki wayarsa na yi game. Ai insha Allah ba zan kuma taɓa komai nasa ba. Na ma gaya wa yaya Amjad ya taho min da laptop ne ma. Wayar ya ɓata rai kamar yana gabanta a ɗan fusace ce, wa ya ce ki tambayi wani abu? Sau nawa zan gaya miki, ko me kike so ki gaya min ni sai na yi miki. To ka yi haƙuri, ni da na ga kana ta ginin nan ga biki ya matso, shi yasa fa na tambayi.
Shi. An jima idan muka yi magana da shi zan gaya masa ya bar shi, yayana zai taho min da ita. Eh, ki gaya masa gobe zan zo, zan taho miki da wayarki, sannan idan na zo sai mu je mu siyo laptop ɗin. To na gode yaya, Allah ya ƙara arziki, ya kawo ƙarin girma a wajen aiki. Amin. Wane ne a kusa da ke? Ta kalli inda Nura yake zaune yana cin snacks ya ce, Nuri ne ya zo duba ni. Bakin warke ba? Na menene kuma zai rinka zuwa mutane gida? Ba ma wannan ba. Wane ne bakon masoyi a cikin wayarki? Na ɗora hannu a ka tare da miƙewa tsaye na kasa cewa komai. Ni gaba ɗaya na ma manta da wannan halittar. Ba za ki yi magana ba ko? Wato baki ji maganar da na gaya miki ba ko Rubina? Yaushe muka fara haka da ke? Ko dai aure kike so? Ni ban ce maka ina son aure ba. Ni fa ba ma son sa nake yi ba, kawai shine yake sharmansa. To ki ji ni da kyau, zan yi blocking ɗinsa, zan kuma gaya masa kar ya sake yi miki text message, kina ji na ko? Idan ya sake zan sa a kawo min shi nan inda nake, zan ba shi gwale-gwale irin na sojoji. Rubina ba ta kowa bace, akwai mai ita, yana nan ina ta yi masa tanadinki. Ni yayi duk ba wannan ba, yanda zan yi Baffa ya bar ni akan maganar makarantar nan ita tafi damuna ba wata soyayya ba. Gobe idan na zo za mu yi maganar nan kin ji? Jirgin safe zan biyo, a nan zan yi breakfast, don haka pancake, kunun gyaɗa, doya da kwai duk su nake so. Ba ka da damuwa yayana, kafin ka sauka na gama komai, ni da Khalifa za mu zo taranka a filin jirgi idan Umma za ta ba mu aron motarta. Ki ce wa Khalifa ya karɓi mukullin motata a wajen Amir, ko ma dai zan yi wa Amir ɗan magana ya ba wa Khalifa ki. To shikenan, sai gobe, mu kwana lafiya yaya. Kin gaji da muryata ko? Eh mana, na gaji da wannan muryar taka, wa zai yi marmaranta idan ba Anti Raiha ba? Wayar yayi dariya tare da katse kiran wayar. Karab idanuna cikin na Nuruddin wanda yayi ƙwari yana kallo na, da alama ya jima yana kallon nawa ba tare da na sani ba. Ya sauke ajiyar zuciya sannan idanunsa cikin nawa ya ce, wayar ɗan Ummi ne? A'a, ɗan Hajiya Umma ne. Okay, ya faɗa tare da miƙewa ya ce zai tafi. Har ya fara tafiya ya nufi hanyar fita daga ɗakin, ya juyo ya kalle ni. Ganin ina zaune a nan inda nake zaune ya juyo ya dawo kusa da ni, ya miƙo wayarsa ya ce, samun lambar Ummi a nan. Na karɓa babu musu, na saka masa lambobin Ummi, na miƙa masa wayarsa. To ki zo ki yi min rakiya mana. Na miƙe ina dariya, muka jera da shi muka fita har ƙofar gida na raka shi inda ya ajiye motarsa ya shiga ya tafi. Sannan na dawo cikin gida. Ban wuce ɓangaren mu ba, na shiga ɓangaren Ummu, jin hayaniyar Siyaya Usman da alama ƙwallo suke bugawa. Ina gab da shiga cikin ɓangaren na ji an jawo min rigata ta baya. Na tafi luhu zan faɗi, na ji an haɗa ni da bango. Nan take gani na gaba ɗaya ya ɗauke. Na ƙwalla wata ƙara ina ihun kiran sunan Ummina. Wayyo Allah Ummina, idona na daina gani. Yaya Khalifa, Yaya Usman, ku zo ku taimake ni. Ji na yi an rufe ni da duka a duka jikina kafin na soma jin maganar Hajiya Umma tana faɗin, yawwa Amir, da karmin ita da ke ta iya ƙarfinka. Na so ma a ce na haɗa kanta da ginin nan an haɗa mata jini da ƙwaƙwalwa ta haukace kawai kowa ya huta. Banda iskanci da rainin hankali, me zaki yi da mukullin motar ɗana da har zai zagi ƙaninsa don kawai ya ce ba zai baki mukullin ba? Ubanki ne ya sai motar? Shegiya matsiyaciya marar galihu, yau sai na naka saki, yau sai na miki illar da wannan kyan naki ba zai amfane ki ba idan ma kyan ne ke ruɗar uwayar. Yau zan kawo ƙarshen sa wallahi. Ƙwalla kiran sunan Ummi nayi da ƙarfi da wani irin sauti da ban sake sanin inda kaina yake ba. Ummi na zaune a gefen gadonta tana danna waya, chat suke yi da yayarta da ke Maiduguri, tana sanar da ita dawowar da aka yi musu da aiki Kano. Ummi na murna ta samu yar uwa a Kano. Khalifa ya shigo hankali a tashe sai haki yake yi, ya tsugunna yana nuna wa Ummi hanya yana haki. Ummi ki fita, ga Hajiyar Siyaya can za ta kashe miki Rubina. Ummi kila ma sun kashe ta ita da yaya Amir. Wurgi Ummi ta yi da wayar da ke hannunta akan gado ta fito a guje, ko arzikin mayafi babu a kanta, sai hular kanta ta fito da gudu kamar wata karamar yarinya. Wata irin fincika ta yi wa Hajiya Umma, sai ga Hajiya a ƙasa ta kai hannu ta buga wa Amira ƙirji. Ya saki Rubina ta faɗo hannunta ta fara girgiza Rubina tana kiran sunanta. Driver, driver, kawo mana mota da sauri don Allah. Khalifa ya koma ɗaki ya ɗauko hijab ya miƙa wa Ummi ta sanya, suka nufi asibitin Malam Aminu Kano. Kai Ummu, na rasa wacce kalar zuciya Hajiya ke da ita wallahi. Wai mai Rubina ta tsare mata ne da ta tsane ta har haka? Ni kam wannan shine karo na ƙarshe da zan kuma ɗaukar rainin Hajiya Umma. A wannan karan da kaina zan shigar da report wajen 'yan sanda su yi mana tsakani da Hajiya Umma da Rubina. Na gode wa Allah da ya sa Baffa baya gari, bare har ya taka min barki. Na ga kamar shi ma tsoronta yake ji. Ummi, dan Allah mi fatan Rubina ta samu lafiya. Komai za a yi sai ya biyo daga baya. Ni gani ma nake kamar bata numfashi. Ummi tana zaune a reception ta kama kanta kusan ta kasa aikata komai. Dukkan abin da ake buƙata Ummu ce ke yi. Ita dai tana zaune kamar wata mutum mutumi. Bin mutane kawai take yi da kallo har sanda Aliyu ya shiga hospital ɗin shi da Abubakar babban ɗan Ummu. Sannu Ummi, ya Rubinan take? Aliyu ya tambaya sanda ya zauna kusa da mahaifiyar tasa. Abubakar na tsaye kamar gunki, wayarsa ta yi ƙara. Alamar kira ne ya shigo, ya ɗaga kiran gadon Baffa ne. Eh, ga mun zo asibitin. Eh to ban sani ba Baffa.
Bana gidan, ina gida Usman ya kira ya gaya min abin da ya faru. Da na zo gidan sai na tarar har sun tafi asibiti. Ga mu dai mun zo yanzu. Yayi shiru alamar yana sauraron ɗaya ɓangaren, sannan ya ce, "A'a baffa, Ummi kaɗai muka gani, ga ta nan, bar na bata wayar." Ya miƙa wa Ummi wayar. "Abubakar, ɗauke min wayarka a gabana kafin a ragargaza maka ita a nan. Ba zan yi magana da shi ba, bare ya hana ni abin da na yi niyya. Ku kai ni police station don Allah na shigar da ƙorafi. Abubakar, saka wayar a speaker ina jin ta." Yayi kamar yadda mahaifin nasa ya ce. Ummi ta ji muryar Baffa na magana. "Fatima, don Allah ki yi haƙuri. Kina ji na? Ki bar komai a hannuna. Zan taho gida, zan ɗauki mummunan mataki akan Bintu." Ummi bata ce komai ba, sai miƙewa da ta yi ta bar wajen, ta bi doctor office ɗinsa. "Ki yi haƙuri Hajiya, Rubina idanunta sun samu matsala, jijiyoyin idanuwanta sun tsaya aiki. Yanzu dai muna kan bincike ne mu gano shin za su iya tashi su ci gaba da aiki ne ko kuma sun mutu kenan." Ummi ta jingina da bango tare da zamewa ta faɗa a ƙasan tiles ɗin da ke ɗakin, ta fashe da kuka. Ta ce, "Wayyo Allah na, wayyo ni Fatima, yau na ga baƙar rana, yau na ga masifa ido buɗe, mai nake shirin ji haka? Rubina ta rasa idanuwanta doctor, dan Allah dan Annaba a cire nawa a saka mata, dan Allah doctor ku taimaka min." Ta ƙara she faɗa tana fashewa da kuka. Ya ce, "Ki yi haƙuri, ba mu ce ta makance har abada ba, muna saka ran idan jijiyoyin idanuwanta ba su mutu ba za ta dawo ta ci gaba da gani ko da ba kamar na kowa ba." Ummi dai bata saurari me yake faɗa ba, kuka kawai take yi. Ummu ta kama ta suka shiga ɗakin da Rubinan take. "Ummi, Ummi, bana gani, Ummi duhu nake gani, Ummi kina ina ne? Ba kya ji na? Ina idanuna? Ina gani na ya shiga? Ba kowa ne a kusa da ni? Na farka fa. Ummi, dan Allah ki yi min magana, dan Allah Ummi, ko dai bana duniya ne, ko dai Hajiya ta kashe ni ne? Ummi, na san ko ba kowa a kusa da ni, na san ke kina tare da ni. Dan Allah Ummi ki yi min magana, ina ga na mutu shikenan, na bar duniya, na daina ganin Ummi na, na daina ganin baffana, yayana Uwar, ya Uwar kana ina? Ina kake? Dan Allah kai ka zo wajena da sauri." Ummi ta rungume Rubina tana kuka sosai jin kalaman ‘yar tata, ta ce, "Gani mamata, gani a kusa da ke, ki ji kamshin jikina uwata, ina tare da ke kin ji har ƙarshen numfashina. Ummi, menene ya sami idanuna? Me yasa bana ganin ki to?" "Buguwa ce, amma yanzu muna asibiti. Very soon zaki fara gani kin ji Rubina? Idan har kuɗi suna magani insha Allah zan nema miki magani ki dawo gani, ko da komai da na mallaka zai ƙare. Zan yi magana da doctor a fara nema mana hospital mai kyau a faɗin duniya, ko ina ne zan kai ki insha Allahu Rubina. Ko idanuna zan iya mallaka miki ni a samun naki, na san zaki kula da ni, zaki yi min komai." Rubina ta kankame Ummi ta fashe da kuka jin sabuwar kaddarar ta afko mata a wannan rana kuma. Ta ce, "Ummi, wai me nayi ne? Wane zunubi na aikata sati 2 da suka wuce? Wane zunubi na aikata sati 2 da suka wuce na karye, yanzu kuma idanuna. Wayyo Allah, Allah na tuba ka yafe min." Shigowar doctor ya sa Ummi ta saki Rubina tana kallon doctor din. Ya ce, "To alhamdulillah, sakamakon binciken mu ya fito. Jijiyoyin idanuwan Rubina ba su gama mutuwa ba, sanyi kawai suka yi. Za mu ɗora ta akan magani, duk sati za ku na zuwa ganin doctor. Bayan sati 4 za mu yi mata aiki, insha Allahu kuma ganin ta zai dawo. Masha Allah, mun gode sosai doctor, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce, "Amin Hajiya, za ku iya tafiya. Ga takardar magungunan da za ku siya, a kula sosai da ita dan Allah." "Babu damuwa," Ummi ta faɗa bayan ta miƙe tana kallon su Abubakar da suka tsaya cirko-cirko shi da Aliyu da Ummu. "Abubakar, ku tafi gidajenku, mu ma za mu koma gida, mun gode." "To Ummi, Allah ya ƙara afuwa. Sannu Rubina, Allah ya baki lafiya." "Amin," na faɗa ina maƙale jikin Ummi na da ta kamo hannuna muka fara tafiya a hankali. Tana kulawa da dukkan wani takona har muka zo inda na ji ta ce, "Shiga mota a hankali kin ji mama na?" Na shiga na zauna bayan na matsa har na tarar da mutum na kai hannu na taɓa. "Rubina, ni ce Ummu, na riga ki shigowa motar ne, zauna daidai kin ji?" Ummu ta faɗa da tausayawa. Haka na ji mun fara tafiya a mota, na kai hannuna jikin Ummi ina lalubarta, ta kamo hannuna ta saka a cikin nata ta ce, "Mama na, ya aka yi?" Na kwantar da kaina a jikinta na fashe da kuka. Ta ce, "Rubina, ni ma kuka kike so na yi? To menene abin kuka?" "Ummi, tsoro nake ji kar na makance. Idan na makance shikenan ba zan yi aure ba ko?" Tambayar tata ta sa Ummi ta murmusa kaɗan ta ce, "Ko kin makance za ki yi aure Rubina. Sai mu tafi tare gidan auren na rinka yi miki komai." Na yi dariya tare da ɗago kaina kamar ina gani. Ita ko Hajiya Umma, Amir ne ya taimaka mata tashi zaune, ya kama ta suka nufi ɓangaren ta yana mata sannu ganin yadda take ɗingisa kafarta. Amir, "Lallai wannan yarinyar Fatima ta siyo wa kanta masifa da kuɗinta. Sai na yi maganin ta a gidan nan. Sai na nuna mata ita ƙaramar 'yar iska ce. Zan yi maganin su daga ita har shegiyar 'yar tata. Hajiya, ni fa tsoro nake ji. Baki ji yadda yarinyar ke kuka ba, tana faɗin ba ta gani. Kar fa mu Yi mata illa fa. Ina tsoron gamuwa ta da Baffa, kin san halinsa akan yarinyar nan. To sai mai Amir, kar ka ji wani tsoro. Shi kansa Baffan a nan ɗina nake ganin sa wallahi. Hajiya ta faɗa tana nuna tafin hannunta. To ni dai Hajiya kashe waya ta zan yi gaskiya, ba zan sake mu yi magana da Baffa ba har sai ya dawo ƙasar nan ma gamu. Kafin nan ya manta, ko kuma na gudu Adamawa gidan Nene. Ita ce kawai za ta hana shi dukkan wani abu da zai yi kuma ya hannu. Yauwa, ni kama tuna min da ita, bari na yi maza na kira ta na yi riga malam masallaci. Amir dai ya sa kai ya fita, yana zuwa harabar gidan ya ga babban yayansu Mahmud wanda suke kira Dadi ya fito daga motarsa yana kallon Amir ɗin da ya gan shi ya basar yayi kamar bai gan shi ba. A fusace Dadi ya karasa wajen da Amir ɗin ke tsaye jikin motar wayar, ya fusge hannunsa suka shiga ɓangaren Hajiya. Kai Mahmud, lafiya zaka kamo min hannun ɗa a haka kamar ka kama mai laifi? Hajiya, kun san abin da kuka yi ko ke da Amir? Rubina fa ta daina gani gaba ɗaya. Ummi na can tana ikirarin za ta shigar da ƙara. Me kike zato zai faru a gaban 'yan sanda? Ko ma menene zai faru ya daɗe bai faru ba Mahmud. A kai ni bangon duniya ma ba wajen 'yan sanda ba. Duka kuma na daka, ni na dake ta ba shi ba, domin shi ba shi da laifin komai. Duka nawa ne ehe. Sai mai danna da ki shegiyar 'yar da bata da uba. Hajiya, ni ki gaya masa ya sakar min hannu na yi tafiyata. Abokanai na na jira na za mu fita. Ai bai karasa ba Mahmud ya ɗauke fuskar Amir da Mari jin yanda yake masa magana gatsal. Mahmud, idan ka kuma gangancin dukar min auta sai na saba maka wallahi. Ka sakar masa hannu yayi tafiyarsa kafin na kai maka duka. Idan kai baka kishi na, shi yana kishi na. Kai gaba ɗaya kana kan layin da baffanku ya ɗora ku. Har meye kuda balle romansa? Me aka yi aka yi wata can banza Rubina shegiyar waye bai san ita wace ce ba. Mahmud ya fice daga ɓangaren Hajiyar ya nufi na Ummi inda ya hangi gilmawarsu yanzu. A ɓangaren Nuruddin, shi da Lamin suna zaune a cikin gidansu ƙarƙashin bishiyun da suka zagaye wajen suna fitar da wani sanyin kamshi. A hankali Lamin ya ɗago idanunsa ya kafe yayan nasa da su, wanda ya lura yayi nisa a duniyar tunani. Ya kai hannu ya taɓa shi. Nuruddin ya firgigit ya ce, "Na'am inna." Dariya Lamin ya yi har da buga hannuwa ya ce, "Ina kaga inna anar, innar da bata gidan nan ɗazu-ɗazun nan fa ta tafi gaya gaisuwa." Nuruddin ya harari ƙanin nasa ya mayar da kansa ya kwantar a jikin kujerar da yake kai ya ce, "Kawai ka katse min tunani mai daɗi, gani ga ita a zaune cikin lambu muna bawa juna fure." Lamin ya zaro idanu yana dariya ya ce, "A karo na farko yau ka yi zancen budurwa tun bayan rasuwar Hafiza." Nuruddin ya buɗe idanuwansa da suka fara canza launi ya kalli ƙanin nasa ya ce, "Na mutu da yawa Lamin, lokaci ɗaya na faɗa kuma sai na shiga irin sosai ɗin nan." Lamin ya kuma tuntsirewa da dariya har da tafa hannu ya ce, "Wayo innar mu, ga abin farin ciki ya faru, gashi ba kya gida, Ubangiji ya dawo mana da ke gida lafiya. Yau mu yi farin ciki, tuzuri ya kusa angwancewa." Kai banza, ni fa zancen nan da nake maka ban fa faɗa mata ba, tsoro nake ji kar a ce tana da wanda take so. Kana ji na yaya Nur, kawai ka samu mahaifinta, ai dattijan arziki ne, ka fito sak ka gaya masa kana son yarsa ya baka dama ku daidaita. To in akwai maganar wani zai gaya maka, idan babu kowa kuma zai baka dama ku daidaita. Daga nan sai shirin biki bidiri. Wayyo ni babban aminin ango. Nura ya kai wa Lamin duka a kafaɗa ya ce, "Gaskiya kai baka ji baka da kunya ko? Ta ina ka zama aminin ango? Kai dai kawai ka tsaya a kanin ango. Ba ma haka ba, ya aka yi kasan wacce nake so har ka san mahaifinta dattijo ne?" Dariya Lamin ya yi sannan ya ce, "To za mu gani, Allah ya nuna mana lokacin. Ni dai na san yaya Nur ba shi da amini sama da ni, kuma tuni na gano ka wallahi yanda kake zarya a gidan su Rubina, ai kowa ya san ba iya dubiyar rashin lafiya kake zuwa ba, har da gyara lafiyar taka zuciyar." Nuruddin ya yi dariya kawai ya kalli agogon hannunsa ya miƙe ya nufi cikin gidan nasu yana sakin murmushi da cin alwashin Allah ya dawo da Baffa lafiya ya gabatar masa da kansa. Uwair yana tsaye gaban ɗan ginin da ke kusa da gidansa, hannunsa riƙe da kwaf, a hankali yana shan kofi. Lokaci ɗaya ya ji gabansa ya yi wata irin bugawa da ƙarfin gaske kafin ya ƙware da kofi ɗin da yake sha ya yi saurin zubo da na bakinsa ƙasa, ya aje kwaf ɗin ya shiga cikin gidansa ya ɗauki wayarsa yana ambaton Rubina. Wayar Ummi ya kira tana ta ringin ba a yi picking ba. Har ta katse ya kuma kira, a wannan karin bugun farko aka ɗaga, a maimakon ya ji maganar Ummi sai ya ji maganar Khalifa yana kuka ƙasa-ƙasa. "Khalifa," Uwair ya ambaci sunansa a rarrabe, gaba ɗaya ya ruɗe jin Khalifa na kuka. "Na'am yaya Uwair, ina Ummi, tana ina? Ba ta wayar mu yi magana. Menene ya faru? Me ya saka ka kuka yanzu?" "Ummi ta tafi da Rubina asibiti. Amir da Hajiyar ku ne suka kama ta a ɓangaren Ummu suka yi mata duka. Yaya, ina jin ma Rubina ta mutu zuwa yanzu. Ba fata numfashi aka fitar da ita. Shikenan mun yi rashi yaya Uwair. Rubina ta mutu ta bar mu." Da sauri Uwair ya lalabi bango ya jingina kafin kuma ya Sulale ya zauna akan tiles yana bin wayar da kallo kamar wani soko. Ya kasa aikata komai, zuciyarsa gaba ɗaya ta tsaya cak na ɗan lokaci kafin kuma ya miƙe a zafafe ya saki wani ihu ya ce, "Ina, ƙarya ne Khalifa, ƙarya kake, ba yanzu za ta mutu ba, ba yanzu mutuwa za ta raba ni da ke ba, bar ƙaunata. Wayyo Allah, Hajiya, Amir, me kuka aikata haka?" Da sauri ya shiga ɗakin barcinsa ya sabo jaka, har ya fito ya kalli kansa ya ga kakin soja ne a jikinsa, ya koma ciki ya cire ya canja kaya, ya fito kai tsaye ya nufi tashar mota. Baya jin zai iya jiran jirgin safiya, ya sani nan da safiyar ko ba su kai Kano ba kaɗan ne zai rage musu tunda kwanan hanya za su yi. Cikin mota ya yi lamo, ya kasa aikata komai, kansa yake ji yana tsananin sara masa. Layin Daddy ya kira, sai dai har ta ƙara ringing ɗinta bai ɗaga ba. Shikenan, kila zancen Khalifa ya tabbata, Rubina ta mutu. Ya kunna data ya shiga WhatsApp ɗinsa, ya duba status ɗin 'yan gidansu, ya ji babu wata magana. Ya duba family group ɗinsu, ya ga nan ma babu wani labarin rasuwar Rubina. Ya koma group ɗinsu na iya 'yan ɗakin su, nan ma bai ji komai ba. Kawai ya kifa kansa a cikin kafafunsa yana sauke numfashi, yana jin yadda motar da ya hau ke faman tsalala gudu a hanya, kasancewar Hummer ya hau, amma duk gudun nan da ake shararawa shi gani yake kamar wannan direban bai san aikinsa ba. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.